والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله الطيبين وأزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الذين كانوا أبر هذه الأمة قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أمة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Madaukakin Sarki, ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka a daidai wannan lokacin. Wa'azi ne na matasa a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Ina farin ciki haɗuwan mu nan. Sannan kuma abu na biyu, ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu ga faɗin daidai. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Asali ganin cewa ina da ɗan mura a yau, sai a yi haƙuri, haka za mu lallaba. Amin ya Rabbi. Duk lokacin da idan aka zo ake cewa siyasa, siyasa, hankalin mutum yakan tashi kuma tunaninsa zai je ga abin da ya shafi gudanar da mulki. Kalma ce Balarabiyar kalma, sasa yasusu siyasatan. Kalma ce da takan ba da ma'ana a Larabci, alqiyamu ala shay bima yuslihuhu. Ka tashi da wani abin da zaka ga ka zo domin ka inganta wani abu. Rayuwa ta bil'adama, rayuwa ta ɗan adam, rayuwa ce ta mutane da dama, ba rayuwa ba ce da za a ce kai kaɗai za ka yi ta. Kana da mu'amala da mutane, kana da buƙata, bukatu nau'i-nau'i daban-daban tsakaninka da al'umma. Mutane ne daban-daban, tunaninsu daban-daban, kwakwalwansu akwai bambanci, yare ne daban-daban, al'umma ce daban-daban, wani lokaci har addini akan samu bambanci. Shi ya sa ake cewa ar-ra'iyya kanat shu'uban mukhtalifa wa shu'uban mukhtalifa mutabayina. Al'umma suna nan nau'i-nau'i daban-daban, tunaninsu daban, manufofinsu daban. Wani a kullum tunaninsa ya zan yi kyautata wa mutane, wani shi kuma kullum tunaninsa ya zan zalunci al'umma. Haka ne? To wannan dalilin shi ne dalilin da ya sa addinin Musulunci, addini da yake da mahasin, addini wanda yake babu ya kamarsa, shi kaɗai ne addinin Allah, Allah da ya halicci halitta, ya san halayyan halittansa, to sai ya shar'anta abin da ake cewa shugabanci a cikin wannan addininmu na Musulunci. Waɗannan bukatuwan su suka samar da cewa lalle sai an kafa wani shugaba, shugaba wanda yake kuma adalin shugaba. Malamai suke cewa idan aka ƙyale al'umma ba tare da shugabanci a cikin al'umma ba, Kamar jirgi ne na ruwa a cikin teku, igiyan ruwa ya yi gabas da yamma da wannan jirgin, guguwa ta taso ta kada wannan jirgin a zuwa inda jirgin bai nufa ba, ba nan jirgin yake so ba, amma iska gaga dole direban jirgin ya sallama, mutanen da ke cikin jirgin sun sallama zuwa ga mutuwa. To al'umman da babu shugabanci a cikin su, wannan shine misali. Ko kuma lokacin da mutane suke rayuwa ba tare da shugabanci a cikinsu ba, kamar dabbobi ne da babu mai kiwonsu. Muna ji waɗannan misalan? To haka al'umma suke, dole sai in an samu wani shugaba mai adalci da zai nisar da mutane, ya hana zalunci, ya bi kadin wanda aka zalunta, ya tabbatarwa mai gaskiya gaskiyarsa. Dole sai an samu wannan, domin dan a matsayinka na ɗan adam Allah ya nuna ma abin izina, hatta wasu dabbobi da suke tare da kai suna nuna ma muhimmancin shugabanci. Irin su kudan zuma, ka je ka karanci rayuwarsu. Na san wanda ya rayu a kauye zai fi ni sanin abin da nake faɗa. Duk wayannan don a nuna ma muhimmancin shugabanci kenan aka kawo wannan. Kuma hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah da ke cewa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya, kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun, wa innahu la nabiyya ba'di. Kanat banu Isra'il, banu Isra'ila sun kasance tasusuhumul anbiya, annabawa ne suke shugabantar su, suke gudanar da lamarinsu. Kullama halaka nabiyyun, duk lokacin da wani annabin ya rasu, khalafahu nabiyyun akhar, wani annabi zai zo ya ci gaba da shugabanci. To ku sani, ni babu wani annabi daga bayana, haka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa. Tasusuhumul anbiya ma'ana yatawallawna umurahum kama taf'alul umara, kamar yadda shugabanni suke yi. Malamai suke cewa a cikin wannan hadisin dalilin ala annahu la budda lira'iyyati min qa'imin bi umuriha yahmiluha ala tariq hasana. Dole ne, dalili hadisin yana nuna cewa mabiya dole sai sun samu shugaba, shugaba wanda zai nuna musu hanya, ya tabbatar musu da gaskiya, ya gudanar musu da al'amarinsu. Dole ne sai an samu wannan, an gane? Kuma ake cewa muhimmancin shugabanci a musulunci, fasahabatul kiram, sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, bi mujarradi an alimu bi wafati rasuli sallallahu ta'ala alaihi wa sallam karihu an yabitu laylatan wa laysa alaihim amirun. Sahabban Annabi lokacin da daga rasuwar Annabi ba su yadda su yi dare ɗaya tak ba tare da shugabanci ba. Nan take da Annabi ya rasu aka nemi khalifa, aka yi wa Abubakar mubaya'a. Ibn Khaldun a cikin littafinsa na Muqaddima yake cewa inna nasbal imam wajib, tabbatar da shugaba ya ce wannan wajibi ne. Urifa wujubuhu fi sha, kuma wajibcin tabbatar da shugaba wannan an san shi a shari'a bi ijma'i sahaba, daga ijma'in sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wa tabi'ina da kuma tabi'an, li'anna ashaba rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, domin sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam Su sahabbai inda wafatihi, lokacin da annabi ya rasu, badaru ila bai'ati Abubakar, suka yi gaggawa suka yi wa Abubakar mubaya'a, saboda Abubakar ba kamarsa. An gane? Shi yasa in al'umma a cikin musulunci suka zauna babu shugabanci, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce: "Man mata wa laysa fi unuqihi bai'a mata mitatan jahiliya." Duk wanda ya mutu a cikin ku musulmai ba tare da mubaya'a da wani shugaba ba, bayi da shugaba, zaman kansa yake dan tawaye, ka mutu a hakan, ya ce face in ya mutu kaga irin salon mutuwa na 'yan jahiliya ne. Saboda mita bi kasril mim, saboda ala wazni fi'ila, abin da yana nuna hai'a kenan, kamar yadda Ibn Malik yake cewa: wa fa'alatun li baqatin ka jalsa, wa fi'latin li hay'atin ka jilsa. Wa fa'alatun li baqa, fa'ala ana nuna cewa yana nuna abin aukuwan fi'ilin guda ɗaya ne, amma wa fi'latin li hay'atin ka jilsa yana nuna fi'ila, yana nuna salo da yanayi. In kai ce jalastu jilsatal Ustaz, kallon zaman Ustaz ne na zauna, abin da kake son ka nuna mutane. An gane? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da yake cewa: "Fa iza zabahtum fa ahsinu zibha", ba fa ahsinu zabha ba, fa ahsinu zibha. Yanayin yankan ku da kalan yankan ku ku kyautata, abin da yake nufi kenan. An gane? Sabida haka tabbatar da shugaba a cikin addinin nan, Ahlus sunna gaba ɗaya sun gamsu, in ba shirzima kalila, wasu 'yan kaɗan daga cikin najidat, daga cikin khawarij da kuma 'yan mutazilawa suke ce ja'iz ne, ba wajibi ba ne. 'Yan Shi'a su ma suka yi tawaye, suka ce e wajibcin kama shugaba wannan ba kan al'umma ba ne, daga Allah ne yake tabbatarwa. Saboda haka a wajen 'yan Shi'a a kanin Islam akwai tabbatar da shugaba daga wajen Allah. Saboda haka suna su shida ne, bai zama biyar ba. An gane? Da wannan a ciki akwai. Saboda wannan kuma ni ina ga abin da ake gudu abu ɗaya ne: idan aka ce Allah ne yake tabbatarwa, to su Abubakar da su Umar ta yaya aka tabbatar da khalifancinsu? Don kada a tabbatar da khalifancinsu aka kaucewa wannan salam. Wallahu alam, wal ilmu inda Allah. An gane? Sannan abin da zai nuna ma cewa tabbatar da tsari na shugabanci a cikin wannan addinin, saboda yawan shirmen da ke aukuwa, zalunci da ke tsakanin mutane, Abu Tayyibul Mutanabbi yake cewa: "Az-zulmu min shiyamin nufusi, fa in tajid dha iffatin fa li'illatin la yazlimu." Az-zulmu min shiyamin nufusi, kaga zalunci salo ne da tsari da tabi'a ne na dan adam. In aka ƙyale mutum ya fi sai ya taki dan uwansa, a kullum shi ne a sama. Fa in tajid za iffatin fa li'illatin la yazlimu. In ka samu wani a cikin mutane baya zalunci, saboda wani dalili ne ya kasa yin zaluncin. Dalilan ai biyu ne: ka zama mai imani, mai tsoron Allah, mu'mini, ka ji ayoyi na Alkur'ani, Allah ya ce la tazlimuna wa la tuzlamuna, ka karanta hadisi la ba wala dirar, ka fahimci wannan, ya zaka zalunci? Fa in tajid za'ifatin fa li'illatin la yazlimu, ya ce. Ko kuma ka san in ka yi zaluncin ba za ka kwana lafiya ba, za ka yi zaluncin. An gane? Kawai ka san kana son yin zalunci, amma in ka ba kare ka za a yi ba, saboda akwai shugabanni, akwai polis, akwai kotuna, ya za ka yi? Ba za ka iya yi ba. Wannan shi ne gaskiyar magana. To don wannan ɗin ne aka ce dan a samu al'amnu, zaman lafiya a cikin al'umma, sai aka zo aka ce to akwai shugabanci, ba wai kowa ba ne zai wuce abin da yake so.
Kuma da kake ja da wai shi ya za a yi a cewa ne shi ne shugaba a ƙasa da zai mallake ku da ba ka so, ba ka ga a cikin gidanka kai ma kai ne shugaba? Wa ya ja da kai? An gane? Ba wanda ya ja da kai. A cikin gidanka kana yin abin da ga dama da 'ya'yanka da matanka, har jan layi kake yi, kuma ba mai tsallakewa. To haka duka abin yake, tsarin a haka za a yi ta tafiya. An gane? Kuma sannan ma shi addinin Musulunci, wasu ba sa son su ga ana musuluncin. To ai dole sai an samu mai gadi, shi ne shugaba. Shugabanci a Musulunci, ka zo ka yi wa Musulunci aikin gadi da hidima, shi ya za ka zama shugaba. Ba wai daga kwanta kai bacci ba ne, don wannan ne aka shar'anta. Imamul Gazali da ake ce masa Hujjatul Islam yake cewa inna duniya wal amna alal anfus wal amwal la yantazimu illa bi sultanin muta. Yace kaga duniya, kun ga wannan duniyar da muke ciki, da kuma ka kawo rayukan mutane sai ta yadda ba za a zubar da jini ba, ka nema wa dukiyan mutane security ta yadda ba za a zalunce su ba. Wa ya ce wannan fa ba zai yiwu ba sai an samu wani shugaba da sarki da mutane za su yi masa biyayya. A yau a ba da kwana 3 a sanar nan daga gobe zuwa ainihin Lahadi ba shugaba a ƙasar nan, police babu, kotuna babu, wane da civil defense babu, sojoji babu, alkalai babu, kowa babu, har kula ma an soke shi, ba makansila, kowa matsayin ku ɗaya. Ka isa ka yi bacci a gidanka? Ba za ka iya yin bacci ba. Gaskiyar magana haka a wancan lokacin ba haka Imamul Gazali yake cewa. Ya ce wa haza tashhadu lahu mushahadatu awqatil fitan bi mauti salatin wal a'imma. Ya ce wannan magana, ya ce ga shaida, lokacin fitintunu da aka yi a da sukan tabbatar da wannan. Lokacin da aka kashe sarakuna, aka kashe malamai da ake yi wa biyayya, ya ce nan take al'umma sun nemi su sake kafa wasu malaman da wasu shugabannin akan mimbarinsu domin lamari ya tafi daidai. Imam al-Ghazali ya ce wa inna zalika law dama, inda rashin shugabanci lokacin da aka kashe shugabanni a ƙyale aka yi ta tafiya, walam yutadar bi nasbi sultanin akharin muta, da ba a zo an sake kawo wani shugaba da za a yi masa biyayya ba, ya ce damal harj, da kisa zai wanzu a cikin al'umma. Wa amma saif, takobi zai ta ci gaba da al'umma, zai ƙasar da al'umma. Wa shamil alqaht, da kuma fari na rashin abinci da yunwa zai game mutane. Wa halakatil mawashi, dabbobi da ake kiwon su gaba ɗaya da za su narke, za su zama babu shi, fitina za ta cinye su. Wa batalat sana'at, sana'a da kasuwanci da kamfanunnuka duk in babu sarakuna za su zama babu. Wa kana kullu man ghalaba salam, duk wanda ya samu galaba sai dai ya ƙwace dukiyanka. Walam yatafarraq ahadun lil ibadati wal ilm, babu wani wanda zai kamance kanshi a masallaci zai ce dan bautan Allah ko dan neman ilimi, ba zai yi ba, ba ƙyale ga za yi ba. In baqiya hayyan, in ma ka wanzu baka mutu a duniya ba. Wal aktharuna yahlikun, da dama mutane za su mutu. Tahta zilali suyuf, a ƙarƙashin inuwar takubba da dama za su mutu. An gane wannan maganan Hujjatul Islam Imamul Ghazali a wancan lokacin haka yake cewa. Kun fahimci wannan? To sabida hakan ne shi shugaban ma idan aka zo aka kafa aka ce wa'annan su ne shugabanni, aka ce to babu maganan tawaye, yi musu biyayya.
Maslaha a ciki yake, inda a ce za a ƙyale, ko da akwai shugaban, in ba za a masa biyayya ba, mai amfani zamansa shugaba? Maslahan da muke nema ba za a taɓa tabbataswa ba. Wannan shine dalili. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Ya wadanda suka yi amanna, suka yi imani, ati'u Allah, ku bi Allah, wa ati'u rasul, ku bi manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, wa ulil amri minkum, da kuma ma'abotan wadanda suke jibintar lamaranku, su ma ku bi su. Sai dai ake cewa wajen ati'ullah an kawo filul amr zahiri, ku bi Allah, wa ati'u rasul, ku bi manzan Allah, fi'il ɗin an sake maimaita shi. Amma da aka zo kan shugabanni da malamai, sai aka ce wa ulil amri, ba a ce wa ati'u ulil amri, ba sake maimaita fi'ilin ba, sabida shi na ƙarshen nan sharaɗin yi musu biyayya yana ta'alluki ne da biyayya ga wancan na farkon. Dole suna su biyayya ba biyayya ba ce mutlak da za ka bi su, sai idan suka ɗaura ka akan daidai ne za a bi su. Wannan shine dalili da ake cewa, kamar yadda insha Allah ta'ala za ku ga cewa dalilai akan wannan za mu kawo. Wajen wa ulul amr ɗan, waye su ulul amr ɗan? Wasu malaman tafsiri suka nuna cewa malamai ne, amma Imam Ibn Kathir ya ce wa zahir, ya ce kaga dai zahiri, Allahu alam, ya ce wannan amma ce fi kulle ulil amr min al-umara wal ulama. Malamai da shugabanni da sarakuna duk sun fada a cikin ayan nan, haka in ji Imam Ibn Kasir yake cewa. To bisa ga wannan, lalle yi wa shugabanni biyayya a cikin abin da suka faɗa na daidai yana daga cikin shari'a, sai in abin da ya saba shari'a ta wannan wani abu ne daban shi kuma. Imam al-Qurtubi ya waito daga Sahal bin Abdullah rahimahullahu ta'ala yake cewa: la yazalu nasu bi khair ma azzamu sultana wal ulama. Mutane ba za su gushe ba suna cikin alheri, suna tare da alheri, ba yadda za su gushe suna tare da alheri matuƙar suna girmama shugabanninsu da sarakunansu da malamansu. Al'umman da kaga suna zagin malamai, al'umman da kaga suna zagin shugabanninsu, to babu alheri tattare da su. Abinda dalilin yake nunawa kenan. Kuma yau irin abin da yake aukuwa kenan. Kana nan ai wani hadisin baka gama saukewa ba, amma sai zagin manya-manyan malamai kake yi, ka bi kana yi musu naqd. Yaushe ka zama naqid? Allahu a'lam. To ka kiyaye, an gane? Su malamai a immatu qaumin yuhtada bi hudahum lahallahu man iyyahu yatanaqqasu. Haka Imamu Shafi'i ya ce, a immatu qaumin, shugabanni ne na al'umma, yuhtada bi hudahum, da shari'ansu mutane suke samun shari'a, lahallahu man iyyahu yatanaqqasu. Allah shi ne Allah wadda wanda yake kushe malamai. Saboda haka kada addu'an manya-manyan malaman nan ta bika. Wannan kenan. Sannan fa'iza azzamu hazain, idan mutane suka girmama malamansu, suka girmama sarakunansu, aslaha Allahu dunyahum wa ukhrahum, Allah zai inganta musu duniyarsu da lahirarsu. Wannan shine yi musu biyayya, kamar yadda hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu anin nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, annabi Sira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce alal mar'il muslim, ala ake cewa lil ijabi, yana nuna wajibci. Walillahi alan nasi hajjul baiti, yana nuna wajibci kenan. Alal mar'i wajibi ne akan mutum al muslim, mutum musulmi, as-sam'u wa ta'a, ka ji kai biyayya ga shugabanninka, fi ma ahabba wa kariha, cikin abin da kana so da baka so duk biyayya. Illa an yu'mara bi ma'siya, sai da in aka umarce ka da ka saba wa Allah, ya ce fala sam'a wala ta'a, ba ji ba biyayya. Ba zai yi ta gaba da za a gunki ka ce za ka bi ba, ba zai yi ka sha giya ka ce za ka yi ba. Saba wa Allah ba zai yi akan wannan ba. A wani hadisin ya ce illa anta kufran bawahan fihi min Allah ta'ala burhan. Kufran bawahan, wasu suka fassara al-kufr da al-ma'asi. Sabida haka to biyayya ga shi dai a nan kun ji wasan wa ta'a wa in ta'amma alaikum abdun habashi, ko bawa wanda yake mutumin Habasha, su da suke Larabawa aka nuna musu wannan su yi biyayya. Kuma biyayyan nan cikin abin da Allah da manzansa suka ce a nan ne ake yin biyayya. Hadisin Ali da ke cikin Sahihul Bukhari da yake cewa ba'athan nabiyyi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam sariyatan, annabi ya aiko da wata tawaga na yaki na jihadi su fito. Wasta'mala alaihim rajulan min al-ansar, sai ce za ku fita jihadi, wannan tawaga ce da za su fita. Kasan dama ba wai koyaushe ba da kowa za su fito. A cikin sojoji akwai bataliyan da za a ce kowa regiment irin na sojojin nan, a ce ku wani kwamandan ku ku fita. Irin waɗannan annabi ya ayyana wani mutumin Ansar, ya ce shi ne shugaba, shi ne kwamanda. Ya ce wa amarahum an yuti'uhu, annabi ya ce shi ne shugaba kuma ku yi masa biyayya. Da aka fita, an sha'anin dan adam yana ga suka yi wa wannan shugaban nasu wani laifi. Fa ba sai shugaba ya fushi. Da ya fushi faƙala ya ce alaisa amarakum annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam an tuti'uni, annabi bai umarce ku ku yi min biyayya ba? Suka ce eh. Ya ce fajmi'u li hataban, ku je ku tara mun itace, gungumen itace. Aka je aka tara gungumen itace, tunin itace. Ya ce ku kunna wuta. Aka sa wuta, ta kama wuta balbal balbal da ta fara ci. Shi kenan sai ya ce udkhuluha, duk ku shiga cikin wutan, duk ku shiga cikin wutan. Fahammu, sai suka yi niyyar mu shiga ne ko kada mu shiga. Faja'ala ba'dhum yumsiku ba'dan, sashin su sai suka fara yake sashi anya. Ja'ala wannan annahu ake cewa min afali shuru'i, fara abu. Faja'ala ya takallam, ma'ana ya fara magana kenan. Faja'ala yumsiku ba'dhum ba'dan, kamar yadda Ibn Malik Alfiya ya ce wa tarku an mazi shuru'i wajaba ka ansha as-sa'iqu yahdu wa tafiq kaza ja'altu wa akhadtu wa aliq. Af'alu shuru kenan, kamar yadda Allah ya ce wa tafiqa yakhsifani alai, kaga wa tafiqa da faja'ala duk da akhara duk ma'anarsu ɗaya ne, fara abu. Wa ja'ala ba'dhum yumsiku ba'dan yaquluna, suna cewa farana ila annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam min an gudu mun zo mun musulunta muka bi annabi saboda kada mu shiga wuta ne a kiyama, ya kuma shi zai hura mana wuta ya ce mu shiga. Ana ta kiki kaka har wutan ta mutu. Da aka zo aka faɗa annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce law dakhaluha ma kharaju minha ila yawmil qiyama. Ya ce inda za su shiga cikin wutan nan ba za su sake fita ba har zuwa tashin kiyama.
Ya ce at-ta'atu fil ma'ruf, biyayya cikin abin da addini ya sani ake wa mutum, ba wajen ka halakar da kanka a ce ka shiga wuta zai ka shiga. Inda za ka gane cewa da wasu matasa haukan da suke yi haka kawai, wasu ɗan siyasa su zo su ɗora ma ƙwaya, su baka makami, ku je ku kashe wani, ku taɗa kaza, kai ku je ku aikata shi. Wa ya ce ba haka ake yi ba? Ga yadda ake yi a musulunci, kun ji. Amin, amin. Sabida haka ka sani a matsayinka, biyayyan da ake nema wa matasa, ku je ku yi abin da ya dace shine ba wai kawai a ɗora muku ƙwaya ku je kuna kashe ɗan uwanku ba. Duk wanda za ka kashe shi wai akan siyasa, sai ranar tashin kiyama ya ci kuma ya ce rabbi sal hadha lima qatalani, rabbi tambayewa ne me yasa ya kashe ni, me dalilin kisa. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi yawmikum hadha, ala hal ballagtu, ala hal ballagtu. To ka zo ka kashe mutum a banza kuma Allah ya ƙyale ka? Ina, ba zai yiwu ba. Yana daga cikin manya-manyan zunubai da ma ana ma sabanin anya kai idan ka kashe mutum Allah zai gafarta ma ko ba zai gafarta ma ba. Wasu ma cikin sahabbai ana gama alqatil la tawbata la. Shullat yaminuka in qatalta la musliman hallat alayka uqubatul muta'ammidi. Shullat yaminuka in qatalta la musliman, Allah ya sa hannunka ya shanye in ka kashe mutum musulmi da hannunka. Hallat alayka uqubatul muta'ammidi, Allah ya sa azaba na wanda ya kashe mutum da gangan duk ya tabbata a kanka. Addu'a ana yi ma ka kiyaye kanka duk yadda za ka yi, duk yadda za ka yi, kar ka je kiyama da jinin wani. Ba ka da wannan gata da za a ƙyale ka dan ka kashe mutum. Duk matsayinka ka kai dan gidan Annabi Adam ne da ya kashe dan uwansa. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce laysa min nafsin tuqtalu zulman illa kana ala ibni Adam al-awwal kiflun min damiha li'annahu awwalu man sanna al-qatla. Babu wani wanda zai kashe wani bisa zalunci face shi wanda ya fara kisa a duniya sai an ba shi kamashin ɗinsa na kisan, dan shi ya soma sunan ta kisa. A kauyen ku in wani bai taba kashe mutum ba, ka zo ka fara kisa aka bi bayan ka, duk kisan da za a yi zuwa tashin kiyama akwai kai ma zunubin ka a ciki. Ka buɗe a kanka seven account na zunubai. Ko ka ƙwace dukiyar mutum, ko ka fasa motan wani, ko ka fasa glass ɗin wani, miyan wani, ka cika wuka ga tayan motan wani, ka sa shi asara. Allah ba zai ƙyale ka ba, ba inda aka faɗi wannan. Kuma a musulunci akwai abin da ake cewa alwala'u wal bara. Alwala wal bara ba akan siyasa ba ce. To an zo an mai da alwala'u wal bara'u akan siyasa, Allah ba zai ƙyale ku ba. Bambancin jam'iyya ba bambancin musulunci ba ne. Bambancin jam'iyya ba shi halatta ma ka kashe ɗan uwanka. Bambancin jam'iyya ba shi halatta ma ka bannata dukiyar ɗan uwanka. Bambancin jam'iyya ba shi halatta ma ka taki wani. Ai wannan ba komai ba ne, ka ɗauki wannan a matsayin kawai sana'a ce da mutane suke yi. To wannan shine gaskiya ma magana. Sabida haka ba inda aka halatta wa wani wai a sunan siyasa ka je ka ɗaki wani, ka taki wani, ka bugi wani. Alwala wal bara fil islam ka ɗaura shi akan bambancin jam'iyya.
To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne da mutane suke yi. Alaikum salam. To irin wannan biyayya shine abin da ake nema ku yi. Za ku yi musu biyayya cikin abin da yake daidai, abin da shari'a ta shar'anta, ba wai cikin a baka ƙwaya ka je ka taki wani, ka bugi wani, ka fasa motan wani, ka fasa taya motan wani. Wannan ba ka da hujja a cikin wannan, musamman ma a zo a ce wai ka kashe mutum a sunan wannan. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya nuna satakunu ba'di athara, za ku ga wani fifiko da bambanci a tsakaninku, wa umurun tunkirunaha, da wasu lamuran da ba a so. Ba dole ba ne shugabanni su yi muku abin da kuke so, za ku gani abin da ba ku so. Suke cewa Annabi, kaifa ta'muruna man adraka minna zalik? Wanda ya riski irin wannan abin da me za ka umarce shi a cikin mu? Qal, Annabi ya ce, tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum, ku da ku sauke hakkin da ke kanku, wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku roki Allah, Allah ya ba ku naku hakkin, ku sauke naku. Ba wai hujja ba ne sai sun mana tukunna za mu yi biyayya, ba haka abin yake ba. Kai kullum abin da ake nema a wajenka, kai kanka ka sani, kowa yana da nashi jurisdiction da aka zagaya ma. To ka sa ka inganta naka. In ka inganta naka, nakan da ba a baka, sai ka roki Allah, Allah ya baka shi cikin sauƙi. Wannan shi ne abin da ake buƙata a wajen ku. Kuma su masu mulkin, abu na ɗaya da ya kamata duk wanda Allah zai ba shi mulki ya sani, mulki zabi ne daga wajen Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi zai zabi wanda yake so zai ba da. Wani lokaci ku kuna son wane ya mulke ku ya zama muku, amma ba lallai wane ya samu. Ko kuma wani yana nema kamar ya mutu, kuma ba lallai wani ya samu. Kaga wani da baya so, a dole dole za a ingiza shi a bashi mulkin, kuma abu ya tafi daidai. Inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basatan fil ilmi wal jism. Yace wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah shi yake ba da mulkinsa ga wanda ya ga dama. Mun gane? Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. To ai shine karatun mala. Okay. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Allah yakan ba da mulki ga wanda ya ga dama. Saboda haka in Allah bai baka ba, ta ina zaka ƙwace? An gane? Ba zai yi ba ne. Wannan shine babban abin da ya kamata masu mulki su sani. Kuma da muka ce Allah subhanahu wa ta'ala shi yake ba da mulki, ko wancan da ya ji alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbihi an atahu Allahu mulk, saboda Allah ya bashi mulki. Allah shi yake ba da mulki. In yau Allah bai baka mulki ba, duk duniyar nan za su taru su ce sai sun mai daga sarki, ba za ka zama ba. Abdullahi Gwandu ya ce wa laysa lima tabni yadullahi hadimun, wa laysa li amrillahi in ja'a mudfi'u. Wa laysa lima tabni yadullahi hadimun, abin da Allah ya gina akwai mai rusa shi? Wa laysa li amrillahi in ja'a mudfi'u, in lamarin Allah za akwai abin da zai tunkuɗe shi ne? Babu shi. In Allah ya ce kai, duk yadda aka ce ba kai ba ne, kai din ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, kakan ba da mulki ga wanda ka so shi, tasha'ahu kenan, saboda a'id baina silati wal mawsul an shafe shi ala haddi qawli Ibn Malik, wal hasfu indahum kasirun munjali fi a'idin muttasilin in intasab. Tu'til mulka, kakan ba da mulki, kuma fi'ili ne mudari wanda yake tajaddad a kullum muna gani, yau a bawa wane, gobe a bawa wane, gata a bawa wane, wanda nan gaba za a haife shi a garin nan ma ko wanda zai zai mulki. Kai da kana nan kuma ba za ka samu ba, za ka tafi, dan Allah bai baka ba. Wannan shine gaskiya magana.
Kuma ma shi da ya hau mulkin, wa tanzi'ul mulka mimman tasha. An-naz'u yana ɗaukan ma'anan asal, za a kuɓuta da wannan abin a ce a jikinka, ko annazu ko ta ƙarfi ma za a fusga a ce in ba ka so, ya ba da ya ƙwace. Ana cewa kai, gobe za a ce ba kai ba ne. Wato izu man tasha wato zillu man tasha, biyadika alkhair, dukkanin alheri a hannunka ne, saboda alkhair wa al tufidu kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi wa ma mu'arrafan bi al qad wujida aw bi idafatin ila mu'arrafi in ji Maraqi Su'ud. Duk inda ya zo yana nuna ma umumi. Biyadika alkhair, alkhairu kulluhu gaba ɗaya a hannun Allah yake. Saboda haka fa idza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙi, ka roƙi Allah. Wayannan bokayen ba za su iya baka mulki ba. Ba ta abin da lokaci kake yi. Wani ya je China, wani ya je India, amma bai zaɓi mulki ba. Haka ne? To wannan ya kamata su sani, Allah shi ne mai mulki, yakan ba da mulki ga wanda yake so, kuma mulkin kowa akwai limit. Ana cewa kai, gobe za a ce ba kai ba ne. Mawaki ya ce wa'allam wa'allam wa aiqin anna mulkaka za'ilun, wa'allam wa annaka ma tadinu tudanu. Wa'allam wa aiqin, ka sani ka tabbata, anna mulkaka za'ilun, mulkin ka zai gushe. Wa'allam, ka sani, wa annaka ma tadinu tudanu. Kamar yadda ka zo ana yi ma hand over, shi sarkin da yake ma hand over hannun shi yana karkarwa da bakin ciki, da kai ma za a kama shi a sashi mota a je da shi gida. Wata rana kai ma naka ya kare, haka za a yi da kai. Haka ne. Wa annaka ma tadinu tudanu, yadda kake yi haka za a yi ma. Saboda haka muna kiran masu mulki, duk wanda Allah ya bashi mulki ka daina girman kai, wata rana baka nan. Mutanabbi da kuma na ja baitin shi, ya ce ainal akasiratul jababiratul ula kanzul kunuz fama baqina wala baqu min kulli man daqa al-fada'u bi jayshihi hatta sawa fahwahu la'adun dayiqun khusun idza nudu ka'an lam ya'lamu anna al-kalama lahum halalun mutlaqun wal mautu atin wan nufusu nafa'isun wal mustaghi'u bima ladayhi al-ahmaqu. Aina al-akasiratul jababira, masu mulkin kisa, masu danniya su taki uban kowa yadda suke so, ina suke yanzu? Ainal jababiratul ula kanazul kunuza, sun tara dukiya da taska, fama baqina wala baqu, ba su ba kuɗin ba mulkin, duk an sa su cikin kabari inda bai wuce hakan ba. Min kamata su fahimci yadda ana jiji. To masu security nawa aka binne su? Wala tamshi fawqa al-ardi illa tawadu'an fakam tahtaha qaumun hum minka arfa'u idza kunta fi izzin wa hirzin wa man'atin fakam mata min qaumin hum minka amna'u, fakam mata min qaumin hum minka amna'u. Nawa nawa suka fi ka security kuma sun mutu a cikin ƙasan? Kuma wannan mutuwa akwai mai ja da mutuwan ne? Mutanabbi ya ce ta khalafan nasu, ya ce hatta lattifaqa lahum illa ala shajabin wal khulfu fi shajabi. Ya ce ta khalafan nasu hatta lattifaqa lahum illa ala shajabin, mutane suka yi jayayya a komai, in ka faɗa sai wani ya ja da kai. Ya ce kawai mutuwa ne in ka faɗa, ya ce ba za a iya ja da kai ba. Ya ce kai wal khulfu fi shajabi, mutuwa ma jayayya a cikin ta yake. Wani zai zo ya ce gangan jiki da rai duk za su mutu, wani ya ce a'a, gangan da zai mutu ran yana nan. Ya ce to a shi kenan mutuwa ma akwai jayayya a ciki. To ala kulli hal ne mutuwa kowa ya san zai mutu. To saboda haka ya zanto ana da tausayi, ya zanto ana da rikon amana, saboda an san cewa mutuwa za ta zo wa mutane. Saboda haka duk wanda Allah ya bashi mulki to ya san da cewa akwai wannan abu a gaban shi.
Sai ya tausaya mutane. Za mu saya da hadisin, za mu kawo hadisin Nana Aisha da take cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa: "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi." Duk wanda Allah ya jibantar da shi akan lamarin al'ummata, ya sananta musu, ya Allah ka sananta mishi. Saboda haka masu mulki su san da wannan. Sannan ma min abdin yastari'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghash. Duk wanda Allah ba shi mulki yana jagorantar talakawa, ya zo mutuwa alhali yana mai hayintansu, ya ci amanansu, ya zalunce su, ya ce illa harrama Allahu alaihi aljanna, face Allah ya haramta masa ainihin aljanna. Sabida haka abin da za mu ce wannan shine abu na ƙarshe. Ku matasa, malamai suke ce masadirul fitina, dalilan fitina abubuwa guda uku. Akwai alfaqr, talauci. In kuka zauna ba ku da sana'a, zaman kashe wando kuke yi, Alhaji barka da fitowa, Alhaji barka da dawowa. In ka ga wani mai yana shan AC yana wuce, haushinsa kake ji saboda baka da sana'a. Haka ne abin. Lokacin da a cikin garin nan na sha faɗa, lokacin da aka kawo Civilian JTF da aka fara ɗaukan gora ana tare mota akan titi, kowa ya zama hukuman kansa. In ka zo kana shan AC, za a ce sauka ka je ka buɗe boot. Ka zo ka buɗe, za a ce ka sake buɗe bonnet. Amma ka zo da hayakin ka tidil tidil, za a ce wuce da Allah. Abin kamar akwai hasada a ciki. Ina zaune ina gani. To rashin abin yi ne. In masadirul fitina ya zanto alfaqar. Abu na biyu aljahal. Alfaqru yastalzimu aljahala. Daga talauci ya zo, jahilci zai zo. Idan jahilci, talauci ya zo, jahilci ya zo, alqahar, danniya na zaluncin shugabanni, idan suka haɗu, abu na huɗu fitina ce za ta tashi. Kuma waqudul fitina su ne ashabab. Haka aka ce. Ku samari, ku ne za ku zanto fitinar da ku za ta yi awon gaba da ku. Saboda haka ku kiyaye, ku nemi sana'a, ku daina roƙo. An gane? In kana da abin yi, wa'in ji Shata, ina ruwan wani da wani in ba da dalili ba. To subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ayi mun afuwa da na kara minti 2 a ciki.